Malam, me cikakken suna?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ahmad Aliyu Ahmad.
Na'am. Malam Ahmad, daga wace jiha a Najeriya kuma daga wane gari?
Na zo daga jihar Bauchi, Katagum Local Government, Azare.
Na'am. Me ka karanta a Jami'ar Musulunci ta Madina?
Na yi karatu a Kulliyatul Hadith ne, wato tsangayar hadisi kenan.
Na'am. Masha Allah. Kuma karatunka wane mataki ne ka tsaya, digiri na farko ko na biyu ko na uku?
Digiri na farko na tsaya, walillahi alhamd.
To masha Allah. To malam, ta yaya za ka bayyana farin cikinka a wannan rana da muka haɗu muke taya ku murna na kammala wannan karatu naku?
Na'am. Gaskiya ina matuƙar farin ciki wanda baya misaltuwa, saboda wannan rana da muka samu mai tarihi a rayuwarmu, na wannan rana da aka zo aka yi taro na yaye ɗalibai na 55. Muna matuƙar farin ciki sosai, especially gaskiya ni zan iya cewa ni na san irin godiya da nake wa Allah da ya kawo ni irin wannan lokaci. Kuma ina fata yadda muka shigo lafiya, Allah ya fitar da mu lafiya, saboda mun samu abubuwa da yawa na jarrabawa a wannan karatu da muka sa a gaba. Amma dai Allah ya tabbatar da har cewa sai mun zo mun ga ƙarshen abin cikin ikonsa da izininsa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ina gode wa Allah sosai.
Sannan kuma ita jami'ar da ta ɗauki nauyin karatun, ko in ce da ƙasar gabaki ɗaya ta Saudiya, wani kalma kake da shi na godiya zuwa ga jagororinta?
Gaskiya muna musu godiya wanda ba ta da adadi. Na kasance ni ba a nan na fara karatu ba. Na fara karatu ne a ƙasar Jordan. Kuma sannan daga nan na samu admission a nan jami'a na taho.
Gaskiya ne.
Wannan yasa gaskiya na nemi karatu a ƙasashen duniya da yawa kafin na taho, sama da ƙasashe takwas.
Kuma mai yiwuwa can Jordan ɗin karatu ne, wato biya ne, ko in ce ɗaukan nauyin kanka kake.
Kwarai da gaske.
Nan kuma sai zamana?
Gaskiya ne. Jordan mun kasance gidan haya biya muke yi, makaranta biya muke yi, kuɗin jirgi biya muke yi, kuɗin wuta, duk wani abun da ka sani na rayuwa biya ake, ba abun da ake yin sa kyauta. Zuwa makarantar ma da kuɗi zaka biya ka je makaranta ka yi karatu ka dawo. Amma nan mun zo mun samu komai kyauta ne, sai dai mu ce Allah saka musu da alheri. Mun yi bincike a duniya dai kafin ka samu ƙasa da ta tara yawan ɗalibai wanda suke da adadin ɗaliban da suke ƙasar nan suke karatun addini da ɓangaren boko gaba ɗaya. Ƙasar nan tana ɗaukar nauyin mutane ɓangare biyun gaba ɗaya, karatun boko da karatun addini, kuma kyauta. Tun daga matakin digiri, masters, PhD. Muna da 'yan uwa a ƙasashen duniya da yawa da suke karatu, amma za ka ji irin kuɗaɗen da suke kashewa ya wuce tunani. Amma a nan za ka samu karatun bokon da karatun addinin dukkansa kyauta ake yi a sassan garuruwan ƙasar Saudiya daban-daban. Muna da 'yan uwa a Dammam da Jidda, duka suna karatu. Za ka samu wasu kwamfuta, wasu fetur karantawa kuma, amma duka kyauta.
kawai
Wannan abu ne wanda kafin ka samu wani addini ko wata ƙasa mai wannan abun, babu ita a duniya.
duniya. Su Makka, ga su Kasim, Tabuk.
Duka muna da mutane a can wanda suna yin karatu ne kyauta. Wasu jami'o'in in ka ji adadin ɗaliban har sai hankalin ka ya tashi, ka ga iya abin da ake ba ɗalibai kawai ya fi ƙarfin tattalin arzikin wata jihohi a jihohin duniya ko wata ƙasar ma gaba ɗaya. Sai dai Allah saka musu da alheri.
Muna godiya sosai, Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna muku fatan alkhairi. Insha Allah.